Mu ba za mu haƙura ba matuƙar muna raye. Dole mu bayyana wa ƙannenmu, 'ya'yanmu abin da yake faruwa, abin da ke tunkaro Afirka. Yau ake so a yi amfani da wannan damar a ɗauko sojojin Afirka a haɗa faɗa ya junanmu, kuma haɗa mu kashe junanmu. Idan har mun yi haka, wallahi ko dabobi, dabobi a jeji, dabobin jeji, wallahi ba sa aikata wannan aika-aikar da ake so a haɗa 'yan Afirka, sojojin Afirka. Mu ku muke kira yau. Ku ya kamata ku ceto 'yan Afirka, domin mun riga mun fahimci 'yan demokuraɗiyya ba su da hankali. Wallahi abin da muka fahimta, shugabannin demokuraɗiyya dabobi ne. Wallahi bal dabobi sun fi su. Na rantse da Allah, dabobi sun fi shugabannin namu na 'yan demokuraɗiyya. In dai a wannan hali da muke ciki Afirka har za a iya wasa da kwakwalwarsu, a juya musu hankali, har su ɗauko dukiyar ƙasarsu, su ɗauko 'ya'yan ƙasarsu saboda muradin Turawa, su zo su kashe 'yan uwansu baƙaƙe 'yan Afirka, to wallahi gara dabobi da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, 'yan Niger, 'yan Najeriya, 'yan Afirka gaba ɗaya, muna muku fatan alkhairi. Alhamdulillah, za mu ci gaba da inda muka tsaya game da jan hankalin 'yan uwanmu gaba ɗaya 'yan Afirka akan abubuwan da suka tunkaro Afirka a wannan lokutan na sabon mulkin mallaka da ake so a dawo da shi a cikin ƙasashenmu a siyasance. Da shi muke kiran 'yan Afirka gaba ɗaya. Abu ba ya tsaya bane akan Niger, Nigeria, Burkina, Mali da sauransu la. Dukkanmu 'yan Afirka ya kamata mu tashi mu ceci kanmu da kanmu, mu duba irin rayuwar da muka yi, mu duba irin yadda Turawan yamma, Turawan mulkin mallaka suka ɗauke mu, mu duba irin yadda suka sarrafa kakanninmu da ƙarfi, suka dawo kan iyayenmu a siyasance, kuma yanzu mu kuma ake so a dawo a kanmu da ƙarfi. Kuma har yau ana so mu 'yan Afirka mu za mu yaƙi kanmu da kanmu, mu za mu yi wa Turawa aiki. Su yanzu yaƙin ma ba sa so, suna ga ƙimarsu da darajarsu hatta fi ƙarfin su ɗauko sojojinsu su yaƙe mu, amma suna so su yi amfani da hankalinsu da ƙwaƙwalwarsu, ɗan Afirka ya kashe ɗan Afirka da sunan demokuraɗiyya. Wannan shine sabuwar ubudiyya, sabuwar bauta da ake so a kawo cikin ƙasashen Afirka a siyasance. Ashe kenan dama da aka takura wa 'yan Afirka dole sai sun yi demokuraɗiyya, ita ce hanya ɗaya wadda za ta ɗore, alhali an jaraba ta a ko'ina ba ta ɗore ba. Yau ɗan Afirka, babu wata ƙasa ta Afirka wadda take cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da su Turawan mulkin mallaka suka bar ta zauna lafiya lau. Mu ne cirani ƙasa da ƙasa, mu ne ko ina muke zuwa, ba kuma wani mutum wanda aka mayar da hikima da siyasa wulaƙantacce irin ɗan Afirka. Wannan magana ce ta Afirka gaba ɗaya, ta baƙin mutum da wanda muke kiran kawunanmu gaba ɗaya. Lokaci ya yi mu tashi mu gane me ake nufi da mu. Na ce 'yan Afirka, to bari mu fara da 'ya'yanmu, ƙannanmu wanda suke tsaron ƙasa. Babu wata ƙasa da za a iya rayuwa a cikinta har sai tana da tsaro cikakke. Babu tsaro, babu ƙasa. To su wane ne suke tsare wannan ƙasar? 'Yan ƙasa managarta su suke tsaron ƙasa, su ne sojojin ƙasa, su ne kontrolin ƙasa, su ne tafiyar da doka, su ne zaman lafiyar kowa. 'Ya'yan ƙasa su suke wannan aikin. Kuma yau, subhanallah, da su ake so a yi da su ake so a yi wani wasan kwaikwayo. Wa'annan da aka ɗauka mutum ya yi rantsuwa saboda kare al'ummar shi, Saboda kare ƙasar shi, amma kuma yau da su ake so a yi wasa, su ne kuma ake so a maida abin wasa ba komai ba. Ake so a ɗauki 'ya'yan Afirka, sojoji 'yan Afirka. Soja suna ne, amma dai duk ta ƙare dai bani Adam ne, duk ta ƙare kuma 'ya'yan Afirka ne. Yau da ku ake so a yi wasa, ku ne abin wasan 'yan demokuraɗiyya, ku ne abin banza, abin wohi a wurin 'yan demokuraɗiyya. Wai ɗan demokuraɗiyya nake buɗe baki, wai soja bai iya komai ba, wai soja bai san komai ba, wai shi ne ya kamata ya tafiyar da ƙasa, ai soja jahili ne. Me suke nufi da wannan kilmar? Suna so su nuna kenan soja banza ne. To da soja banza ne, ba komai ba ne ba a cikin ƙasashenmu na Afirka ko kuma ƙasan duniya gaba ɗaya. Kowace ƙasa da kaga tana ci gaba, dole sai da sa hannun sojoji, kuma sai da amincewarsu, kuma sai da yardar su. Amma mu da ke 'yan Afirka, asasan wanda ake ɗauka ana ɗora mana ma akan mulkin wawaye ne, hankalin kirki ma bai ishe su ba. Su tunaninsu ma soja ba komai ba ne ba. An kashe soja, an kashe banza, an kashe soja, an kashe kare. Shi dama ɗan talakawa ne, ba ɗan kowa ba. Shi yasa ko 'ya'yansu ba sa yarda su ɗauka su ba da su aikin soja. Da wannan muke kiran 'yan uwanmu sojoji 'yan Afirka, bai kamata a yi amfani da ku ba a tarwatsa Afirka, bai kamata a yi amfani da ku ba a mai da Afirka baya. Dukkan ku 'yan Afirka ne. Finnahaya, ƙarshe dai asalin kare ɗan Afirka ne. Kana matsayinka na soja, jami'in tsaro, kai da kai rantsuwa don ka kare al'ummarka, don ka kare ƙasanka, saboda miyagun 'ya'ya an ɗauke ka ana amfani da kai, kuma kana kashe 'yan uwanka 'yan Afirka. Dan Allah, menene ribar ka nan? Wani tanadi suka yi maka kai in an kashe ka? Kana da 'ya'ya, kana da al'umma, kana da uwaye. Idan an baka makami, kai da kai rantsuwa saboda kare 'yancin ƙasarka da mutuncin ƙasarka da al'ummarka, an hana ka ka kare ƙasarka, an hana ka kare al'ummarka, an hana ka ka kare 'yan uwanka, amma kuma an ɗauke ka an kai ka ana amfani da kai kana kashe kuma 'yan uwanka 'yan Afirka min dole ayi zamb. Ashe ba za ka yi hankali ba? Ya kamata sojojinmu 'yan Afirka ku tashi daga barci. Ku ne za ku anso 'yancin Afirka. Ku Allah ya ɗora wa wannan amanar. Bai kamata ba Turawan mulkin mallaka su yi amfani da ashirarin nasu da suke cikinmu su iza ku ku kashe junanku 'yan Afirka. Wannan abun har a wannan lokacin idan sojojinmu sun amince da haka, wallahi sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bal in ƙara da la haula wala quwwata illa billahi aliyal azim. Dan kwa hankalinsu bai yi amfani ba. Lokaci yayi ɗan Afirka ya rayu yadda kowa ke rayuwa. Turawa mutane ne, bani Adam ne. Yadda uwa take aihuwar ɗan Afirka, haka zalika su ma uwa take aihuwarsu. Bai kamata kullum su dinga wasa da ƙwaƙwalwar 'yan Afirka ba. Sun maida mu baya, sun lalata mana ƙasashenmu, bal har suka mana mulkin mallaka haka kawai don saboda su su kaɗai kamata su rayu a duniya. Alhali kuskurenmu ne da kuskuren magabatan da suka gabata, to shine kuma ake so a sake karrawa a cikin Afirka a yanzu. A yanzu matakan da Turawan mulkin mallaka suka sake dawowa da shi, mu 'yan Afirka mu za mu yaƙi junanmu. A je wannan ƙasa a ziga ta, a ce ƙarfi gare ki, kina da sojoji, za ki iya kashe ƙasa kaza. Alhali duka yaudara ce, ƙarya ce, duka tijara ce, kasuwanci ne. Wannan su ake kira 'yan jari hujja. Me suke nufi da wannan maganar? Za mu taimaka miki da makamai ki yaƙi ƙasa kaza, ai sun muki kaza, ai sun muki kaza. Alhali duka zari'a ce, ƙarya ce. Ya kamata 'yan Afirka gaba ɗayanmu mu tashi daga barci. Babu wata ƙasa da za ta iya tabbata sai da tsaro. Babu wanda suke iya tsare ƙasa sai sojoji. To idan soja bai dace ya yi mulkin ƙasa ba, to wane ne ya dace ya yi mulkin ƙasa? Misali a nan, mu ɗauki misali a hankalce kawai, mutumin da ya ba da rayuwarsa ko ya yi rai ko ya mutu akan wannan ƙasa, akan wannan al'umma, amma kuma yau wani sakare wawa Daƙiƙi jahili, bal ma in ka je matsalub ne a cikin amnin ƙasa, ana ma neman shi, amma da sunan shi ɗan demokuraɗiyya ne, ya samu kariya da wannan sunan kawai. Tasmiyar wannan kawai ta ishe shi kariya, sai ya zagi wanda ya ga dama a cikin ƙasa, ya sa a ɗaure wanda ya ga dama. Su za su ɗaure wanda yake so? Su dai sojojin da ya rena da su dai zai yi amfani. Ya kamata 'ya'yan Afirka ku tashi daga barci, ku tashi daga wannan magagi na jahilci da aka ɗura a cikin ƙwaƙwalenmu. Ta yaya za mu zo mu rusa ƙasashenmu da kanmu? Ta yaya yau a halin da al'ummarmu take ciki, ku gaya mana wata ƙasa ce 'yan Afirka suke cikin jin daɗi? Wata ƙasa ce a cikin Afirka ta samu ci gaban da duniya ta ci? Wata ƙasa ce? Ku nuna mana ita mu ganta kam Afirka gaba ɗaya. Suwa suke rusa ƙasashen nan? Turawan mulkin mallaka. Yau kuma hayo sun sake dawowa da wata irin hikima da wata irin siyasa, sun ɗauki ashirarin nas a cikinmu sun maida su abokanansu, alhali ƙarya ce, ba abokanansu ba ne ba. Tsakaninsu akwai farq shasa, ba wata alaƙa ta dangantaka ta abokantaka, illa ba haramun ba ne mu yi alaƙa mu da Turawa, sayi in sayar, imin in maka, amma ba wai a wannan karnin ba a ce Bature wai ya zo ya ɗauki ɗan Afirka, wai balma ya ɗauki shugaban ƙasa guda ya dinga wasa da hankalin shi da ƙwaƙwalwarsa, wai balma har ya ɗauki wannan shugaban ya ja shi, yaudare shi, har ya iya kwaso 'ya'yan Afirka, sojojin ƙasa gaba ɗaya ya iya amfani da su. Ya kamata lokaci ya 'yan Afirka mai hankali. Idan har mun yarda da haka, mu fito na fito ya junanmu, mu kashe junanmu saboda maslahar Turawa, wallahi tallahi mun yi asarar rayuwa. Ma'ana tude kenan har yanzu ba za mu gane rayuwa ba kenan. Inda har mun tafi a wannan tsarin, a wannan lokacin wani ɗan siyasa zai amfani, ko in ce wani ɗan siyasa karen Turawa, har za a iya amfani da shi zo kwashi sojojin ƙasa ya je ya hallaka su, alhali ga ƙasa kuma a cikin ƙasar akwai problem, akwai matsaloli, kuma da sunan demokuraɗiyya sun hana a yi maganin wannan matsalolin. Sun hana 'yan ƙasa da aka ɗauki sojoji saboda su. Ka tafi aikin soja ne da zuciya ɗaya don ka kare ƙasarka, ka kare 'yan ƙasarka, ka kare iyayenka da ƙannanka, don mustaqbalin rayuwa a ƙasarku ya yi kyau ya shimfiɗa. Bal 'yan siyasa sun hana wannan ɗin, suna wasa da ƙwaƙwalwarku, sun maida ku abin wasa. Har ma ya kai ya kawo ɗan siyasa zai iya fitowa a gaba da gaba ya zagi soja, soja ba komai ba ne, banza ne, wuhi. Kuma har yanzu ya kai ya kawo za su iya wasa da kwakwalen sojojinmu, sojojin ƙasarmu, 'ya'yanmu, ƙannanmu, a ɗauke su a zo kuma a ɗauko sojojin wata ƙasa kuma a yi karo da karo, a buga, a kashe juna. Wani tanadi suka yi maka? Kai ka zauna ka tambayi kanka, wani tanadi suka yi maka? Shi wani ɗan siyasar wani mataki ya taka a ilimi? Wane ne shi? Wani amfani a cikin ƙasar? Amma ka tuna ka gani, a aikin da kake akwai 'ya'yan shi? La, 'ya'yan shi sun fi ƙarfin aikin soja. Kuma kai kake kare shi, kuma kai ka ɗaure mai gindi idan ya yi sata da sunanka da yardarka. Kai soja kai ka bashi dama don kai ka bashi kariya. Kuma yau ake so a yi amfani da wannan damar a ɗauko sojojin Afirka a haɗa faɗa ya junanmu, kuma haɗe mu kashe junanmu. Idan har mun yi haka, wallahi ko dabobi, dabobi a jeji, dabobin jeji, wallahi ba sa aikata wannan aika-aikar da ake so a haɗa 'yan Afirka, sojojin Afirka. Mu ku muke kira yau, ku ya kamata ku ceto 'yan Afirka, domin mun riga mun fahimci 'yan demokuraɗiyya ba su da hankali. Wallahi abin da muka fahimta, shugabannin demokuraɗiyya dabobi ne. Wallahi bal dabobi sun fi su. Na rantse da Allah, dabobi sun fani shugabannin namu na 'yan demokuraɗiyya. In dai a wannan hala da muke ciki Afirka har za a iya wasa da kwakwalwarsu, a juya musu hankali, har su ɗauko dukiyar ƙasarsu, su ɗauko 'ya'yan ƙasarsu saboda muradin Turawa, su zo su kashe 'yan uwansu baƙaƙe 'yan Afirka, to wallahi gara dabobi da su. Da haka muka juya hankalinmu, la'alla wa asa sojoji su farka, su tashi daga barci, su za su iya an kazo Afirka a cikin wannan wautar da ake so a zuba su yi da su da 'yan uwansu, domin wauta ce ta ƙarshe, ita ce ta ƙarshe. Domin abin da ake so a yanzu a aikata a Afirka, Wallahi ba zai wa kowa kyau ba, har shi ɗan demokuraɗiyyar. Walakin shi yana da hujja guda ɗaya: yana da dama yau ta ɓace a kawo mai jirgi da shi da 'ya'yan shi. Bal dama aksarin 'ya'yansu ba sa ƙasashen, 'ya'yansu suna can a wurin uwayen gidansu Turawa. Kenan da sun rusa Afirka, su kuma sai su tsallake, shi kenan sai su tafi Turai su je su kama rayuwarsu a can. Dama daga can suka zo. Dama kai kake ganin naka ne, kai kake ganin dan uwanka ne, asalin dukiyarsa gaba ɗaya, ko in ce dukiyar ƙasa da ya sata, tana can cikin Turawa gaba ɗaya. To ku sojawanmu na Afirka, yau kiranmu zuwa gare ku ne, ku ya kamata ku ceto Afirka. Kar ku yadda ku sake mai da Afirka cikin ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa da sunan demokuraɗiyya. Wallahi ku ya kamata ku yi tsaye, ku zama mazaje masu hankali, domin yaudarar ta isa haka. Ku ne ya kamata ku gane, don da ku ake amfani, kuma yanzu har yau da ku ake so a yi amfani a ruguza tattalin arzikin Afirka gaba ɗaya. Domin kowa ya san abin da ke kiran yaƙi, kowa ya san menene yaƙi. Aksar makaman nan da za a yaƙi da su ba Afirka take kera su ba, su Turawan su suke kera su. Ba a saye za ku yi, ba kyauta za su baku, bal hal in sun baku, wallahi a lissafe yake gaba ɗaya, babu taimako. Su ba san wani abu ba sunan shi dan Allah. Da wannan muke kiran sojojinmu na Afirka, saƙo zuwa gare ku: la ta'atu li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi wa abokin halitta biyayya akan sabawa wanda ya halitta, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zubar da jinin da bai ji bai gani ba. Don haka lokaci ya yi ku san abin da kuke ciki. Ku ya kamata ku an gazo Afirka, amma da sunan zari'ar demokuraɗiyya, alhali ba wani abu ne ɓoyayye a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya. Ya kamata ce muna da hankali mu 'yan ƙasa, 'yan Afirka gaba ɗayanmu. Duk abin da ake kira demokuraɗiyya ko kuma wani shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, kai ka san ƙarya ce, ni na san ƙarya ce, shi da ya ce an zaɓe shi, shi ma san ƙarya ke, babu wanda ya zaɓe shi. Ya sani an zaɓe shi ta wata hanya ta ƙarya, ta munafurci, ta cin amana, amma ya yi amfani da ƙarfin ku sojoji, da ku zai yi amfani ya ci zaɓe. Na'am, da ku zai yi amfani. Bal wasu kuma lokacin ma har ma zai ƙara da 'ya'yan banza, 'ya'yanmu a ɗauka a maida su 'ya'yan shaye-shaye don su taimaka mai ya ci zaɓe, don su tsare da ƙarfi a zaɓe shi, ko ana so ko ba a so. Wannan su ne suke kiran kansu zaɓaɓɓu. Sai a zo kuma ana amfani da wannan damar, da zaran an ga yana abin da bai dace ba, ya wuce hudud, da wasu mazaje sun yi hoɓɓasa akan su canza wannan lamarin, su taka mai burki, sai kuma Turawan mulkin mallaka sai su biyo baya cewar sun yi Allah wadai da abin da ya faru a wannan ƙasa, an tumɓuke shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, alhali ƙarya ce, shi ya san ba zaɓaɓɓe ba ne ba, kuma su ma 'yan ƙasa sun san ƙarya ne, kuma dukkan muƙarraban mulkin nashi sun san ƙarya ce. Yaushe za mu ƙare wannan yaudarar? Yaushe za mu ƙare wannan wasan kwaikwayon? Yaushe za mu ƙare shi? Kowace ƙasa ana so a ruguza ta da sunan ai shugaban ƙasa zaɓaɓɓe an kawo mai ta'addanci, alhali wasan ƙasa ne, kwaikwayo ne, ƙarya ce ake yi. Da haka a yanzu mu mun hudda tsammani daga 'yan demokuraɗiyya za su taimaki Afirka. Wallahi mun yanke ƙauna da gare su. Ba ma zaton shugabannin Afirka, 'yan siyasa, ko kuma in ce 'yan demokuraɗiyya, za su taimaka wa 'ya'yan Afirka, tunda har ma suna tunanin za su iya yin ƙungiyoyi da 'ya'yanmu, ƙannenmu, sojoji, don su dinga yaƙar duk wanda ya musu ƙalubale akan aika-aika su suka aikatawa. Kenan ma'ana to al'amarin ya fara girma. Kenan yanzu demokuraɗiyya za ta zama na tsiya-tsiya ce, ba arzikin wane sai wane, ko kuna so ko ba so, dole wane ya mallake ku, ko da mi ya muku, ko da zai dinga kama ku yana sayarwa. Ba wai Turawa zai kwaso kawo ƙasar ku ya tara ba, bal ba dukiyan ƙasan ku zai ɗauka bar, ko da uwayen ku zai dinga bi ɗaya bayan ɗaya na yanka na saidawa. Ɗan demokuraɗiyya ne zaɓaɓɓe ne, dole shi zai mallake ku. Abin da 'yan demokuraɗiyya suke so su kai ƙasashen mu kenan.
Da wannan muke so, mu ba za mu haƙura ba matuƙar muna raye. Dole mu bayyana wa ƙannenmu, 'ya'yanmu abin da yake faruwa, abin da ke tunkaro Afirka. Da wannan muke so mu juya hankalinmu zuwa ga sojojin Afirka, tunda 'ya'yan Afirka ne su ma ai, kuma ai uwayensu ne talakawa za a ruguza, za a lalata wa ƙasashe, ba wasu ba ne ba. Yaƙi ya taɓa barin wani ne? Yaƙi bai taɓa zama alkhairi ba. Mu duba Sudan, ya ta kasance, wani hali take ciki? Mu duba tsakanin Rasha da Ukraine, wani hali ake ciki? Mu duba Libya, ya ta koma? Kai, idan muka fara zana sharrin yaƙi, duk ƙasar da aka shiga yaƙi a cikinta, wallahi a shekara 50 ba ta sake dawowa ta zama ƙasa. Me yasa kuma a yanzu shugabannin demokuraɗiyya kuna ji kuna gani, ku sojojin ƙasa, za a yi amfani da ku ku ruguza ƙasashen ku da kanku? Yaushe za ku gyara ƙasashen ku ruguza su? A babu wata ƙasa za ta tsira, ba wata ƙasa mai ƙarfi dan ƙarfin ta ce wai yaƙi ba zai ci ta ba. Ƙarya ne. Yaƙi yaƙi ne, yaƙi sunan shi yaƙi. Yaƙi yana iya cinye kowace ƙasa da girmanta. Don haka sojojinmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu, yanzu mun dawo zuwa gare ku. Mun san kuna barci, amma za ku iya farkawa. Ku kula da irin aika-aikar da ake so ku yi aran gama ya junanku, ku kashe junanku, ku lalata ƙasashenku, ku lalata tattalin arzikinku. Turawa suna can a kwance suna muku dariya. Billahi lazi, dukkan gaba ɗaya 'yan Afirka abin da Turawa suka ɗauke mu wawaye. Har shi shugaban da ke tunanin shi ai wai ya zo a tarye shi, a bashi kayan shaye-shaye, a kawo mai matan banza, zaton shi ƙaunar shi suke. La, ba sa son ka. Sun ɗauke ka sakarai, sun ɗauke ka cikin wannan ƙasar da ka fito, kai ne ashrarin nas, mu akhyarin nas. Ashrarin nas, lastu akhyarin nas, ashrarin nas, ashrarul umma. Kai ka fi kowa muni a cikin wannan ƙasar suka zaɓo. Shi yasa suke amfani da kwakwalwarka, suke amfani da kai dan ka yi musu aiki, ka ruguza al'ummarka, ba wai dan suna son ka ba. Lokaci yayi, ‘ya'yanmu, ƙannenmu, sojojinmu na Afirka, ku za ku ceto Afirka daga hannun ‘ya'yan banza, ‘ya'yan wuhi, ‘yan demokuraɗiyya marasa amana, wanda suka ci amana al'umma. Yau shekara nawa yau da samun yancin ƙasashenmu? Sama da shekara 60, babu abin da muka aikata, babu abin da muka barkata. Mu ne a ko'ina a duniya aka tsana. Duk inda kaga baki a ce dan gudun hijira ne, kaga ana nuna mana, ana suwarin, ana nuna fotunan 'yan Afirka sun ƙetare kogi, sun yi wane ne. Lokaci yayi mu ma mu rayu yadda kowa ke rayuwa. Babu abin da aka fi mu, illa kawai hankali aka fi mu. To mu ma kamata yau mu yi aiki da hankalin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Allah ya ba mu hankali yadda ya ba su hankali. Su ba da ba su da komai, ƙoƙari da suka samu dama suka gina ƙasashen su da mu 'yan Afirka. Su Turawa, wallahi da mu aka gina ƙasashen su. Kuma yanzu mu kuma mu je mun gina ƙasashen su, mu kuma a zo mu kuma da mu kuma a rusa ƙasashen mu. Ya subhanallah, abin mamaki. Ya subhanallah, mun je mun kama, an gina musu ƙasashen su, sun samu rayuwa mai nagarta. Mu kuma su taho su zo kuma su kama mu kama mu kuma a ruguza ƙasashen mu. Ya subhanallah, 'yan Afirka, ya kamata mu san abin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.